Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu. Mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wata yarinya mai suna Habiba, wacce ke kusa da seat ɗin su Agla, kuma ta ji abin da Rahama ta ce. Ta ɗaga hannunta alamar tana son yin magana, Malam Nura ya bata dama. Shi kenan fa Amina, yarinyar ce tana son ba mu matsala. Insha Allahu ba zai ma saurare ta ba, kin san ta cika kauɗi da yawa. Ke dai bari kawai na ida kawai. Cikin yanga Habiba ta fara magana, wanda ya saka sai da ya dube ta. Ta wannan hanyar Amina ta yi amfani ta jefa wa Rahama takarda mai rubutu. Da sauri Rahama ta ɗauka ta riƙe da hannu, amma ba damar karantawa. Kamar yadda Amina ta ce, sai gashi ya yarfa Habiba, daman yarinyar ba ta masa. Gashi ita kuma tana mugun son sa, duk yadda ta so ta bashi bayanai amma ya hana ta saboda haushin yadda take karairaya. Maryam ta miƙe ta ce, "Malam, lokaci na tafiya, ba mu fara karatu ba." Kallon ta yayi tare da cewa, "Wannan shine karatunmu na yau. Malama Rahama, bismillah, kina ɓata mana lokaci." Ban san ya zan yi a ɗauke hankalin shi daga kan Rahama ba. Kin san wani abu, Aisha? A'a, sai kin faɗa. Ba dama ana zargin cewa yana son Aliya ba, iyaka ne, okay. Ki san yadda za ki yi ki sa ta dariya har attention ɗin shi ya dawo kanta. Hakan shi zai ba wa Rahama damar karanta abin da ke ciki. Haka ne kuwa, kanki na ja Maryam, amma kin san hukuncin wanda ya masa dariya a aji ko? Bulala kawai ce ko ya sa mutum aiki, kuma duk wannan mai sauƙi ne in har hankalin shi ya karkata, ai shi kenan. Amina ce ta juya ta duba Agla tare da mata magana, amma yarinyar nan ta ƙi yin dariya, sai dai murmushi. Muntsinin ta Aisha ta yi ta ce ta yi ko da ‘yar ƙara ce, ta yi, hakan ma zai yi. Hakan ma zai yi. Hannu ta kai za ta mintsine ta, daidai nan Malam Nura ya sakar wa Rahama tsawa har sai da ta durƙusa. Agla da ke kallon Rahama cikin tsautsayi ba ta san lokacin da dariyar ta kuɓuce mata ba, gashi kuma ajin ya yi shiru. Tsawar da Malam Nura ya yi sai kowa ya juyo ya zuba mata ido. Hakan ya ba wa Rahama damar karanta abin da Amina ta rubuta. Kallon Agla Malam Nura ya yi, wacce ta yi tsit kamar ruwa ya ci ta, domin ko ita a bazata dariyar ta fito. Hakan ba ɗabi'arta ba ce. Ta duke kai ƙasa yayin da ya zuba mata idanu kamar kar ta daina dariyar, domin ba ƙaramin kyau ta yi masa ba. Shiru 'yan ajin suka yi suna jiran jin abin da Malam Nura zai ce, sanin kansu ne duk wanda ya kama yana yin dariya a lokacin da yake cikin aji, musamman musamman ma in aka yi shiru, to kashinsa ya bushe. Ɗauke idonsa daga kan Aliya ya yi sannan ya ce, "Rahama, je ki zauna." Cike da mamaki Rahama da kowa da ke ajin ya kalle shi, har da Aliya wato Agla, wanda ke jiran sakamakon hukuncin dariyarta. Kallon da ta yi masa shine abin da ya idar da warware duk wani notin kansa da gangar jikin shi. Ba ƙaramin illa dariyarta ta yi wa zuciyarsa da ƙwaƙwalwar shi ba, wanda shine dalilin yanke hukuncin da ya yi ba tare da ya san ta ya hakan ya faru ba. Da sauri Rahama ta dawo wurinta yayin da ajin ya tsit kamar ruwa ya ci shi. Duba agogon hannunsa ya ga saura time ƙalilan period ɗinsa ta ƙare. Ba tare da ɓata lokaci ba ya fita daga ajin. Domin kuwa muddin ya tsaya a ajin za a samu fawa gaba ɗaya. Gaba ɗaya ji yake ƙwaƙwalwarsa ta daina aiki, ba abin da yake gani face fuskar Agla da dariyarta, sai kuma kallon da ta yi masa wanda ya riske shi a bazata. Kamar jira ake ya fita, ajin ya hautsine da surutu, kowane group an yi gungu ana tattaunawa. Kowa na cike da mamakin Malam Nura. A ɓangaren Maryam kuwa har yanzu babu wani sauyi. Ta lura yanzu kamar akwai abin da yake ɗauke hankalin shi, kwana biyu ya zama busy, ba ma ya biye mata suna faɗa. Gashi ita kuma har yanzu bata ɗauki zaɓi ko ɗaya ba cikin zaɓin da mahaifiyarta ta bata. Amma za ta kawo ƙarshen abin. Dr. Aisha. Ofis ɗin Dr. Abdallah ta wuce kai tsaye ba tare da ta yi sallama ko knocking ba, ta murɗa handle ɗin ƙofar ta shiga. Zaune yake saman kujera yana duba wasu fayil, ya ji an buɗe ƙofa. Ɗago kansa ya kalli Dr. Aisha da ke shigowa. Matashiyar likita mai ji da kuɗi, ga ƙwalisa, amma duk ta rame.
Ta ɗan fita hayyacinta wanda ba kowa ne zai fuskanci hakan ba, sai wanda ya mata kyakkyawan sani. Kallonsa ta yi yayin da ya ɗauke kai daga kallonta domin ya san halinta ba mutunci ne da ita ba. Cikin isa da gadara take magana kamar ba ta so. Haidar yana ina? Wani kallon ban gane ba ya watsa mata, da yake ko ba komi ya tashi tare da Aliyu kuma ya koyi wasu daga cikin halayensa. Ya ce mata, "Ban fahimce ki ba. Wane gari Haidar yake?" Cikin ƙosawa kamar wacce aka yi wa dole take magana, yayin da a zuciyarta ta matsu da jiran amsar da zai bata. Cikin son gasa mata magana ya ce, "Oh, na ɗauka kuna waya da shi ai." Bata ce masa komi ba, amma maganar ta daki zuciyarta. Ya ci gaba da cewa, "Ko da yake no problem, ba sai na miki dogon zance ba, Aliyu ya wuce India gurin wani course da zai yi. Kuma I think zai yi shekara 1 ko 2." Cikin zare idanuwa da dukanta da maganar ta ce, "What? Tsaya ma wai, ni fa ban fuskanta ba dakta. Ban fuskanta ba Dr. Abdul. What are you trying to say?" Abin da kunnuwanki suka jiye miki. Keep joke aside. Zuciyata na iya bugawa, please ka gaya min gaskiya. Dama ina miki ƙarya ne? No, impossible wallahi, hakan ba zai ma yiwu ba. Kin san Allah kin bani dariya wallahi, domin yanzu haka da wuya AM ya kasance a Abuja. Kin ga yau Juma'a, yana yiwuwa ya kasance ya jima da wucewa India. Kuma dawowar shi ba nan kusa ba. Tsayawa kallonsa ta tamkar TV, ta rasa abin da za ta furta. Gaba ɗaya ta rasa kalmomi a bakinta. A duk tunaninta Aliyu yana tsakanin Abuja da Kano, amma ta yaya hakan ta kasance? Duk wata ƙasa da zai je tana sani, kuma sometimes har ta riga shi isa da sunan ita ma ta je yin wani course a can. Tabbas tana buƙatar sanin duk wani bayani da ya shafi tafiyarsa, domin dole ne ma ta bi bayansa, ba za ta iya jure rashin ganin shi a kusa da ita ko da kuwa na sati ne ba, bare kuma shekara. Bata san lokacin da ta furta cewa "This is impossible" tare da bugun teburin da ke gabanta har sai da fayil ɗin da ke gaban Dr. Abdallah suka watse. Ɗagowa yana kallon ta ba tare da ta kalle shi ba, ta juya tare da ficewa daga cikin ofis ɗin. Tana jawo handle ɗin ƙofar da ƙarfi ya rufe. Yayin da ƙwaƙwalwarta ta hasko mata wani tunani wanda ya idar da cakuɗa lissafinta. Yanzu idan ya kasance tare da waccan Yanzu idan ya kasance tare da waccan tsinanniyar matar tashi ya tafi fa? Wani ƙululun baƙin ciki ne ya tokare maƙogwaronta yayin da ta ji kishi cikin idanuwanta. Juyawa kawai ta yi ta wuce cikin motarta, ta kifa kanta a sitiyarin mota. Ta lula duniyar tunani. Tun ranar Talata take faman neman AM har a yau Juma'a. Numfashi mai zafi ta sauke yayin da ta tuna tattaunawar ta Dr. Abdallah bayan tafiyar Aliyu da kwanaki. Gashi yanzu zancen satuttuka ake. Tabbas ta gaji, zuciyarta ta galabaita da rashinsa kusa da ita. Tana buƙatar son ta bi bayan shi, kuma tana tuna alƙawarin da ta yi a wannan lokacin. Tarin tambayoyin da zuciyarta ke buƙatar amsar su. Shin menene matsayina a gunshi? Me ya ɗauke ni ne? Me yasa yake azabtar da zuciyata da ruhina? Ina buƙatar waɗannan amsoshin daga bakinka. Zan jira ka har ka dawo, kuma ba zan daina son ka ba, domin son ka numfashina ne kuma jinina ne. Ko mutuwa sai dai ta ɗauke ni da soyayyarka. Zan yi jinyar zuciyata har ka dawo Aliyu, domin wannan karon ba zan bi ka ba, amma zan jira ka. Zan jira ka. Zaune take a saman royal chairs ɗin da ke ƙawataccen falonta, tana sanye da doguwar riga mara nauyi, wacce ta lafe a jikinta ta bayyanar da tsarin halittarta. Ta rasa wani hukunci za ta yanke. Sai da ta kwashe kusan awa 1 kafin ta yanke hukunci. Da yake ba ta da zuciya, ta yanke shawarar bin sa ko da za ta zauna nesa da shi ba tare da ya san ta je ba, ko ganinsa zai rage mata wannan zafin zuciyar da take fama da shi. Suhailat. Jirgin su na sauka a Abuja gidansu ta wuce, daman ta yi waya da maminta an turo mata driver. Ba batun ta je ta gaida amman AM.
Ko ƙala Haidar bai ce mata ba, dama ta saba irin wannan, ba farau ba, ya saba da ganin hakan.
Motarsa ya shige shi ma ba tare da ɓata lokaci ba ya yi gidan amman tasa. Kwanansa 2 da zuwa jirgin shi ya lula samaniya sai ƙasar masu jajayen kunnuwa. Duniya ta yi wa Suhailat daɗi duk da cewa maminta na yi mata faɗan yawo, amma abu ga sangartattun yara sai a slow. Tun tashinta dadinta baya kwaɓarta, abin da take so shi take yi. Yawon biki kan ba magana, shigar ƙasaita, ado da kwalliya, sai ɗaukar hotuna da videos ana posting TikTok da abin da ya ragu. Bayan 2 weeks suka fara shirye-shiryen bikin ɗaya daga cikin 'yan group ɗinsu na manyan mata. Duk ta zama busy, ko damuwa ba ta yi na rashin waya da ba sa yi da
Tun da ya tafi sau ɗaya suka yi waya, bayan isar shi ya kira ta lokacin tana tare da ƙawayenta. But tana ɗauka ta gaya mishi tana busy, za ta kira shi idan ta gama abin da take. Har yanzu bai sake kiranta ba, ita ma bata damu da ta kira shi ba. Allah ya shirya. Agla ga surutun 'yan class da gulmarsu, ga surutun 'yan group ɗinsu, kanta duk ya yi mata ba daɗi domin ba ta son hayaniya. Da ƙyar ta ga an tashi daga makarantar suka dawo gida. Ko a saman hanya Amina firar abin da ya faru a Islamiyya take, ko ƙala Agla bata ce mata ba, yayin da Salmat ke ɗari-ɗari sanadin abin da ta aikata. Duk tunanin da za ta yi ta kasa tuna waye Muhammad Kabir. Tana lura da duk wani motsi na Salmat, ko ƙala bata ce mata ba. Ta ƙyale ta, ko abinci bata ci ba sanadin ciwon da kanta ke mata. Ta sha maganin ciwon kai ta kwanta, ko firar da suka saba yi da Baffa yau ba su yi ba. Inna Saude na lura da ita, ko ƙala bata ce mata ba domin ko ita yau ba ta jin daɗi. Salmat ta sosa mata inda ke mata ƙaiƙayi. Ko kaɗan ba ta son tunawa da Halimatu a rayuwarta. Kwana ɗaya kwana biyu amma Aliya ba ta ce wa Salmat komi. Ko maganar bata tada ba tun Salmat na jiran tsammani na faɗan da za ta sha. Har ta fidda rai ta saki jikinta. Ko a Islamiyya tun lokacin da su Maryam suka tada maganar suka ga iya gaskiyarta ce bata san wani abu game da Kabir ba. Suka bar tada maganar. Idan har wani abu suke son ji, gurin Salmat suke zuwa ta faɗa musu duk yadda aka yi tun farkon haɗuwar Aliya da Kebi. A gurin Malam Nura kuwa a koda yaushe idan ya shigo class idonsa na kanta har tsarguwa take, duk da cewa yana ɗan basarwa. Amma sai da 'yan class ɗin suka saka masa ido cikin ma dan ma suna shakkarsa fiye da sauran malaman Islamiyyar. Idan ta ji ba ta jin daɗi a rayuwarta sai ta ɗauko Alƙur'ani ta ringa karantawa, sai ta ji sanyi a ranta. Wani lokacin sai ta ji kewar umminta ta kama ta, wato mahaifiyarta. Duk da cewa tun tashinta bata taɓa ganin ta ba sai dai a labari ko wani lokaci a gun Mama Karima. A lokacin da take yarinya a tunaninta ta ɗauka cewa Inna Saude ce mahaifiyarta, sai daga baya ta fuskanci ba hakan ba ne. Wata rana ba ta mantawa a lokacin shekara 9 Inna Laure ƙawar Inna Saude ta aike ta da kuɗi wani ɗan iska ya ƙwace, shi ne fa ta hau faɗa tana mata cin mutunci har da zagin umminta. A wannan rana ne ta san sunan mahaifiyarta. Ta sha kuka tana tambayar Baffa ina umminta take, tana son ta ganta. A lokacin yake ba ta haƙuri tare da sanar da ita cewa umminta ba ta raye, ta rasu, kuma danginsa su ne dangin umminta. Ba ƙaramin saɓani Inna Saude suka samu da Baffa ba a lokacin, wanda shi ne ƙarin tsanar da Inna Saude ta yi mata ita da umminta. Tabbas tana cikin kewar mahaifiyarta sosai, kuma har yanzu zancen umminta bai ƙara haɗa ta da Baffa ba. Inna Saude ta gaji da cin magani ta saki fuskarta yayin da suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu kamar yadda suka saba. Wani lokaci Agla ta ji sanyi a gunta, wani lokaci ta sha faɗa da hantara. Musamman ma yanzu da kishin ya ɗan motsa mata. Ga aikin gida da take jibga, ba abin da ya ragu. Bayan sati ɗaya da dawowarsu sai ga Kabir ya zo gidan gaida Inna, har ma ya yi mata alkhairi wanda ya saka ta a cikin farin ciki. Kun san halin Inna Saude da son banza. A lokacin Kabir bai samu haɗuwa da Baffa ba da Agla, sun dai sha fira da Salmat wacce duk rabin fira a kan Agla ne. Har ya koma tana ɗaki bata fito ba. Sai a sannan ta ma tuna shi ma sunansa Kabir. Ko shi ne Salmat ke nufi oho, ba ta da mai bata amsa. Sai kawai ta share ta ci gaba da ninke tufafinsu da ta wanke. Baffa masha Allah, ci gaba yana ta samuwa, Allah ya saka wa shago albarka, kasuwanci yana ɗan bunƙasa daidai gwargwado. Yana iya ƙoƙarinsa domin tara kuɗin da zai biya wa Agla kuɗin WAEC
Gashi ta zo kusa, ana buƙatar kuɗin registration. Duk da cewa makarantar gwamnati ce, amma wai gwamnan kuɗin NECO kawai ya biya, duk wanda ya zana WAEC to ba zai yi NECO ba. Idan kuma kana son zana biyu, sai dai mahaifinka su biya ma ɗayan. Yana waya da Dada da kuma Abba Muktar ana gaisawa. Kabir kuwa duk zuwan da Kabir yake yi baya haɗuwa da Agla, sau ɗaya ne ya taɓa haɗuwa da ita. Lokacin da ya kai su Batul gidansu suka wuni. Inna ta saka ta yi musu rakiya. Tabbas shi ya san son Agla ba shi ya saka wa kanshi ba, Allah ne ya jarabce shi da shi, kuma yana fatan ta zama mallakinsa. Bayan wani lokaci Kabir ya je ya samu mahaifinsa kan cewa yana son ya je gidan su Aliya ya nema masa izinin mahaifin Agla. Yana son fara zuwa zance gurinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.